Wanne ya ce mijinta sallah, ai ban taɓa ganin shi ba sai yau. Wallahi da yadda nake ganin shi daga nesa na ɗauka ashe ɗan gajere ne. Ina ruwanki? Ashe waye waye har da bille yake da shi, wai ba ta taɓa lura ba sai yau. Wai ba duk tana wucewa kan hanya. Ana so ta zama mai kunya, ba ta ɗaga ido ta ƙura wa maza ido. Wannan ba siffa ce ta mace ta sunna ba. Kunya ado ne, kwalliya ne a wajen mace. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi yana da kunya. Saboda kunyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suke cewa Annabi ya fi budurwa a cikin haudajinta kunya. Me yasa Annabi aka ce ya fi budurwa kunya? Saboda budurwa a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kunya ne da budurwa, kunya ne da ita. Shi yasa aka ce bazawara idan za a aurar da ita dole ta fito ta yi bayani. Kina son shi? Eh, ina son shi. Kina son shi? Ban son shi. An zauna lafiya. Budurwa kenan. Abin da bazawara kenan. Budurwa malamai suka ce ita ma sai an nemi izininta. Aka ce kina son shi, sai aka ta haɗa fuska, ta ja hijabin ta rufe ido, ta bar wurin, to ba ta son shi. In kun haɗa, kun haɗa rikici. Kina son shi? Aka ta yi dariya da kunya, ta ja lullubi, ta rufe idonta, ta fita da gudu ta bar wurin, to tana ƙaunarsa. In kun ɗaura za a zauna lafiya. To ai mu yanzu ai ba maganan wai tana jin kunya ba ne. Ai yadda ka san malami yana tafsiri haka za ta yi bayani dalla dalla. Ce to billahi lazi ba na san shi.
Budurwa ba za ta ce ban san ka.
Wannan ƙarara ke da ba magana ɗan ƙafa, kawai ban san ka. In iyaye ne ke tambaya, ta ce ban san shi, ko a ƙafa aka ɗora mun zan sun ci. Babu abin da ya dame ta. Ta ce wallahi ni ɗan ladi nake so, in ko ba a ban shi ba in faɗa rijiya. Akwai wacce wata ke cewar wani da inda da kika matsa wai sai na aure waye waye waye, wai ke sanda baba zai aure ki auren dole aka miki aka tilasta ki ba? Wai tana tambayar uwar ta mata bayanin yaya aka yi auren uwar da uban nata. Lalle yarinya ta girma. To mata ku sani ado yana tattare a cikin kunya. Kunya ado ne, tufafi ne da mata suke sakawa. Namiji ma ana so ka zama mai kunya, balantanawa balantanawa ce. Sai da na Usman saboda tsabar kunyarsa har sai da ya zama mala'iku karan kansu suna jin kunyar sai da na Usman. Allah ka gafarta mana. Na'am. To su ne waɗannan tufafi. A fassarar wannan malamai suka ce libasu taqwa shine tsoron Allah, taqwa, aiki na ƙwarai, kunya, irin waɗannan kyawawan ɗabi'u suka ce su ne ake kira wato ainihin libasu taqwa. Amma wasu malamai suka ce a'a, ba wannan ne libasu taqwa ba. Kamar yadda Ibn Zaid ya fassara, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya ce libasu taqwa, ya ce innahul iman wal amalu salih. To amma wasu daga cikin malamai suka ce ba wannan ne libasu taqwa ba. Menene libasu taqwa? Kamar yadda na ambaci ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, Zaid ibn Ali ibn Hussein, ya ce abin da ake cewa libasu taqwa, ya ce huwa libasul harb, shine tufafin da ake sawa in za a je yaki, wal alat allati tuttuqa bihal adu, duk wani abu da zaka yi amfani da shi yayin da zaka je fagen daga da zaka kare kanka daga abokin gaba, to wannan kuma shi ake cewa libasu taqwa. Kenan a taqwa sun ɗauke ta daga asalin ma'anarta ta Larabci, wato tufafin kariya. Menene tufafin kariya? Shine yayin da zaka je fagen daga, sojojin musulunci da ma sojoji waɗanda ba na musuluncin ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan sa wani abu da ake cewa addira, shine surke. Wata riga ce ta ƙarfe, wasu zobba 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 haka ake haɗawa a rigar da ita. Amfanin rigar, in an sare ka da takobi, ƙarfen za a sara, da wuya takobin ya iya fasa ƙarfen har ya isa zuwa naman jikinka. Idan an soke ka da mashi, to ba zai huda ka sosai ba, za ka samu sauƙi saboda wannan rigar ta ƙarfe za ta baka kariya daga wannan mashin da aka soke ka da shi. To irin wannan riga Da waɗannan kaya kamar kwalkwali da ake sakawa a ka, yadda ko an sare ka da adda a ka, hular ƙarfe ce, sai dai a sari ƙarfen, ba za a faskare maka kai ba. To wannan shine libasu taqwa, shine tufafi na me? Tufafi na kariya. Wannan shine fassara da wasu daga cikin maluma suka yi, amma ayar tana iya ɗaukar duka waɗannan ne. Qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce zalika min ayatin lahi, wannan yana daga ayoyin Allah, la'allakum tadhakkarun, la'allahum yadhakkaruna kenan, za a samu ƙarfi, la'allahum yadhakkarun, wato domin su wa'astu, inji Allah madaukakin sarki.
Allahum. Na'am. Na'am.
Allah ta'ala mu ma ka ba mu ikon wa'astuwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai a gaba da rama.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Har yanzu Ubangiji yana ci gaba da yau 'yan adam kuɗu ba. Allah yana ƙaunar mu, Allah yana tausayin mu. Allah ya ce ya bani Adam, ya ku 'ya'yan Adam, mu kenan.
Na'am.
Allah ya ce la yaftinannakum shaytan, kada ku yadda shaytan ya fitine ku, inji Allah. Kar ku yadda ya ku 'ya'yan Adam. Ya zai fitine ku? Shine kuma ya muku wasu wasi ya jefa ku cikin sabon Allah madaukakin sarki. Shine la yaftinannakum shaytan. Allah ya ce kama akhraja abawaykum min aljanna, kaman yadda ya fidda iyayenku Adam da Hawwa su biyu, ya fiddo da su daga aljanna. Allah yana tunatar da mu abin da ya faru a baya domin mu yi takatsantsan a halin yanzu. Allah ya ce yanzu wa anhuma libasahuma, yana cire musu tufafinsu, liyuriyahuma sawatihima, domin ya nuna musu tsirecinsu. Mun ce sanda suka ci wannan bishiya tufafinsu ya zube, sai ganyen bishiya suka rinka makalawa a jikinsu. Malamai suka ce yayin da za a sauko da su daga sama zuwa ƙasa, ganyen bishiya aljanna ma ba zai zo duniya ba. Kenan ya za a saukar da su? Za a saukar da su ba kowane tufafi a jikinsu. Sai sun zo nan duniya kuma sannan a fara neman ganyen duniya, shi ma a yi me? A rufe tsiraici da shi. Shine yanzu anhuma libasahuma. Da wannan ne malamai masana tarihin ɗan adam suka ce rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa ya fara ne tsirara ba tufafi. Daga baya ya samu hikima, shine ta ciro ganye na bishiya ana mammakalawa ana yin tufafi da shi. Daga nan aka samu ci gaba, ɗan adam ya fara farauta. To daga nan ɗan adam ya fara samun fata ta dabbobin da ya farauta a kansu, sai ya zamana wannan fatar ya zamana suna naɗa ta ainihin a jikinsu ana yin tufafi da ita. Daga nan aka ci gaba, ɗan adam ya fara noma. Da ya fara noma, to daga nan kuma aka samu me? Aka samu auduga. Ita kuma auduga aka rinka kaɗawa. Daga kaɗawa ya zama na an yi me? An yi tufafi da ita. Kuma sai zama ɗan adam ya samu tufafi. Daga nan aka ci irin na gwado da ake lagawa ana yafawa. Daga nan ci gaba ya kai, ci gaba ya kai, har ya zuwa yanzu Allah ya wadata al'ummar duniya da tufafi iri daban-daban. To shine Allah ya ce yanzu wa anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah ya ce ga wani hatsari da shedan yake da shi. Innahu lalle shi shedan yarakum yana ganin ku, huwa shi wa junuduhu da rundunarsa, wa qabiluhu da kabilarsa. Ashe kun ji shedan yana da kabila, yana da zuri'a, yana da kabila, yana da runduna. Duka wannan alqur'ani yayi magana kansu.
Na'am.
Amma nan yana magana innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, ta inda ba ku ganin su.
Na'am.
Ai abokin gaba wanda ba a gani yafi hatsari ko bai fi hatsari ba? Yafi hatsari. Me yasa coronavirus yanzu ta rikita duniya? Saboda ba a me? Ba a ganin ta. Da ana ganin ta ba sai ka ɗauki magirbi ka riƙe ka ce in ta isa ta doso gidanka ba? To amma ba a ganin ta. Ƙwayoyin cuta da ke addabar ɗan adam ba a ganin su. Ƙwayoyin cuta na malaria ba a ganin su. Na typhoid ba a me? Ba a ganin su. Na Lassa fever ba a ganin su. Na Ebola ba a ganin su. Balantana COVID-19 da ake ta fama da su. Saboda 'yan ƙanana ne, Ba iya ganin su sai amfani da abin da ake cewa almijhar. Me ake cewa almijhar? Shine telescope wanda yake ƙara girman abu. To sai an sa shi ya ƙara girmanta kamar sau miliyan 1 kamin idon ɗan adam ya iya ganin ta. Akwai ƙwayar cutar da sai an ƙara girmanta kamar sau miliyan 10 kamin idon ɗan adam ya iya ganin ta saboda ƙanƙantar ta. Amma da ta shiga cikin ɗan adam, a cikin awa ɗaya tana iya haihuwar 'ya'ya miliyan 1 a cikin ɗan adam. Kamin ka ankara ta dabaibaye shi, ta dabaibaye tsarin gudanar jikin shi. Daga nan kuma komi sai ya zama an samu matsala. Allah ya gafarta mana.
Amin.
To haka irin waɗannan ƙwayoyin cuta suke, ba a ganin su. Shi yasa dukkan abokin gaba da ba a gani to ya fi hatsari, ya fi wahalar sha'ani. To shi ma shaidan kamar coronavirus yake, ba a ganin shi, da shi da kabilarsa, in ji Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sai Allah ya ce inna ja'alna shayatina, lalle mu mun sanya shaidanu, in ji Allah, awliya'a, su zama waliyai, abokan hudda, abokan abin nan ɗasawa, masoya, lillazina la yu'minuna, ga waɗanda ba sa imani. Kenan Allah sai dubi ashararai a cikin aljanu, ashararai cikin aljanu, sai ya sanya su suka zama masoya, abokan hulɗa da ashararai a cikin mutane. Su ne marasa imani. Kaga saboda wato hali ya tafi daidai kenan. Shi yasa duk inda boka yake sai ka samu yana hulɗa da aljani, sai ya samu wani shedan na aljani da yake hulɗa da shi. Shi kuma shedan na aljanin ba zai hulɗa da bokan ba sai bokan ya kafirce. In ya kafirce sannan ya hulɗa da shi. Sai ya sa mai sharuɗa. Eh, na yadda zan yi hulɗa da kai, amma akwai sharaɗi: ka daina sallah asuba. Boka ya ce na amince. Ba zan yi hulɗa da kai ba sai in ka daina wankan janaba. Na amince. Daga yanzu kar ka ƙara yin alwala in za ka yi sallah. Na amince. Ba zan yi hulɗa da kai ba, a faɗa wa boka, sai idan ka rubuta ƙur'ani da jinin haila. Shi jinin haila duk malaman duniya sun yi tufaƙin najasa ne, ba saɓani a kan shi. Boka sai ya zama arne, sai su fara hulɗa da aljani. Ba zan yi hulɗa da kai ba sai ka ɗauko ƙur'ani izo 60 ka tsaya daga tsaye ka cilla masa fitsari. Wallahi akwai boka da ke ƙur'ani fitsari kullum da safe kamin shedan ɗin suna aljanu ya biya musu buƙata. Wani bokan zai ce ba zan yi hulɗa da kai ba sai in zaka zagi Annabi Muhammadu a kowace rana. Ko boka ya amince, kullum zai dura wa Annabi asha. Ba zan yi hulɗa da kai ba, in ji aljani, sai ka yadda zaka zagi Allah. Ya ce na yadda. Ya zagi Allah. Ka ji bala'i. To Allah ya ce inna ja'alna shayatina awliya'a lil ladina la yu'minuna. Ana rama sai Allah ya wata magana domin ya gaya mana yadda siffar waɗanda ba masu imani ba suke, waɗanda kuma su ne cikin sauƙi suke hulɗa da shaidanu. Sai Allah ya ce me?
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Ba su kyauta ba.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa iza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha, idan aka zo za a yi musu wazi, qalu, sai su ce wajadna alaiha aba'ana. Mu abinda muka yi nan mai kyau ne domin iyayenmu muka samu a kai. Larabawa kamin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da wata ɗabi'a. Larabawa, kafiran Larabawa, za su zo ɗakin Ka'aba, sun yadda ɗakin Allah ne, kuma za su yi ɗawafi. Za su yi me? Za su yi ɗawafi. Amma kowa in ya zo kamin ya fara ɗawafi sai ya tuɓe rigarsa da wandonsa da hularsa, ya tuɓe tsirara haihuwar uwarshi. To sannan sai ya fara ɗawafi. Tsirara suke, ya ɗufu na bilbaiti uryana, tsirara suke zagaye ɗakin Ka'aba. In aka ce a ya za ku cire tufafinku saboda za ku zagaye ɗakin Ka'aba? Dan me ba za ku yi ɗawafin da tufafinku ba? Sai su ce "Wannan riga abin da sa ga na cire ta, na taɓa saba wa Allah da ita. To bai kamata rigar da na saba wa Allah da ita ba kuma in zo in zagaye ɗakin Allah da ita." Wai hujjarsa shine Ya taba sabon Allah da rigar, saboda haka bai kamata ya zo ya zagaye ɗakin Allah da rigar ba, shi yasa ya cire ta. To wannan akwai hauka a ciki. Ai idanunka ma da su kai sabon Allah, dan me baka kwakule su ba? Me yasa baka gutsura kafar ka wacce da ita ka taka ka je wajen sabon Allah ba? Ko hannunka wanda da shi yake sabon Allah? Kun ga wannan jahilci ne. To shi wannan wani irin addini ne na inna wajanna aba alai. Qalu wajadna alaiha abana. An musu wa'azi aka ce ku tuba ku daina zagaye ɗakin Ka'aba tsirara. Sai su ce haka muka tashi muka ga iyayenmu suna yi. Tunda kuma kaga har muka ga iyayenmu suna yi, to wallahu amara na biha. Allah ne ya umurce mu da shi. Allah ya ce kul, ka ga musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah bai umarni da alfasha. Malamai suka ce daga cikin addinin da yafi kowane addini tsufa a duniya shine addinin inna wajadna abana. Mun samu iyayenmu. Ka jawo mutum aya, ka jawo mutum hadisi, shi bai da aya bai da hadisin. Dan kai magana ce to kaga dai wannan abu da ba mai kyau ba ne, ba zai yi a ce ana ta yin shi ba. Tunda muka tashi muna ƙanana har muka girma, kabiran an kabirin, haka muka ga ana yi. To da kaga ana yi shi kenan ya zama mai kyau? Ba tun kana ƙarami ake zina ba, wannan ya mai da ita mai kyau? Ba tun kana ƙarami ake luwaɗi ba, wannan ya mai da luwaɗi mai kyau? A wato tun da dai sun tashi sun samu iyayensu na yi. Ya ku bayin Allah, mun tashi mun ga iyayenmu suna yi ba hujja ne a addinin musulunci ba. Mun tashi mun ga iyaye da kakanni ana yi, islamically wannan ba hujja ba ne. Menene hujja? Qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shine hujja. Alaramma, shi yasa Qur'ani yake ta gwagwarmaya da yan ina wajen na aba ɗin nan.
Na'am.
A Suratul Baqara sai Allah madaukin sarki ya ce wa iza qila lahum ittabi'u.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Wace tambaya Allah ya musu?
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah rama, aje mana wannan aya, Suratul Baqara kenan. To kuma a cikin Suratul Maida Allah ya ce wa iza qila lahum ta'alu.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
Yayi gangara. Wace tambaya Allah ya musu suma?
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To Allah rama, dawo cikin Suratul Shu'ara, Allah ya ce watlu alaihim naba Ibrahim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Wace tambaya ya musu?
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون.
Ɗaya. Ina hujjar yan bidiya, Allah rama?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Allah rama, aje wannan, je ka cikin Suratul Zukhrufi.
Na'am.
Am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikuna.
من قبله فهم به مستمسكون.
To me hujjar yan bidiya?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Haka abin yake tarihin duniya gaba ɗaya.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا وإنا على آثارهم مقتدون.
Allahu To me aka ce musu?
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Ashe Allah rama kaji tarihin duniya gaba ɗaya, wannan ita ce hujjar yan bid'a.
Na'am.
A suratul Baqara Allah ya ce idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce sam, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai. Sai Allah ya ce a walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an. Yanzu za ku bi iyayen naku ko da iyayen naku ba sa hankaltar komai, ba masu hankali ba ne, sai ku bi su. La ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Sannan kuma ba shiryayyu ba ne, batattu ne. Ka samu babanka mahaukaci batacce kuma sai ka bi shi. Tambaya daga Allah. A waccan aya ta Ma'ida Allah ya ce idan aka ce musu ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su ce a mu za mu riƙe abin da muka gada iyaye da kakanni, abin da muka samu iyayenmu akai. Allah ya ce a ga tambaya, a walau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'a, can la ya'qiluna shay'a, nan la ya'lamuna shay'a. Ko da iyayen nasu jahilai ne, ba su san komai ba, wala ya hatadun, kuma ba kan shirya suke ba, kan bata suke, nan ma za ku bi su. Annabi Ibrahim da ya takura mutanensa masu bautar gumki da tambaya, ya ce hal yasma'unakum istada'un, wai da kuke zauna kuna kira, ka dukufa kana kiran gunki kana ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, wai sanamun nan kan suna jin ku ne yayin da kuke kiran su? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko suna iya amfana ku ko suna iya cutar da ku. Hujja kenan guda ɗaya. Kalu suka ce bal a'a, ba su ji ko ba su iya taimako, ba su iya cutar da mu, sai dai abin da ya faru wajen na aba ana kazalika ya faluna, mun samu iyayenmu haka suke yi, shi yasa mu ma muka bi. Kai ka ji dan ina wajen na aba ana, wa'annan su ne wa'annan suka riga ka akan hanya. A waccan aya Allah ya ce am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun. Da aka kawo Qur'ani suka ki karɓar Qur'ani. Allah ya ce akwai wani littafin da muka ba su ne kamin a kawo Qur'ani wanda suka riƙe gangam, su ma nasu littafin daga wajen Allah yake. Allah ya ce ba haka lamarin yake ba. Abin da suka faɗa kawai shine mun samu iyayenmu akan wani addini kuma mu hanyar su muna nan kanta. Sai Allah madaukin sarki ya ce ku saurara, tarihin duniya haka abin yake. Ba mu taɓa tura wani annabi a wata alƙarya ya je musu wa'azi ba, sai ka ji manya-manyan garin sun ce inna wajadna aba'ana ala ummati, mu mun samu iyayenmu akan wani addini, wa inna ala atharihim muqtaduna, kuma mu masu bin gurabunsu ne, abin da iyayenmu suka shi za mu. Allah ka tsare mu da addini inna wajadna aba'ana. Wannan assa da Allah ya ba su kenan da suka ce wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana. To akwai kalmar da suka kara da ita alarama, suka ce wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya umurce mu. Allah ya kai mu gobe za mu ji raddin da Allah ya musu akan wannan magana. Mu ji da gasken Allah ne ya umurce su ko shegantaka ce kawai. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa wannan Qur'ani ya jagorance mu zuwa aljanna ran tashi alƙiyama. Cikin wannan Qur'ani zai ce ta ran tashi alƙiyama, Allah ka sa muna ciki albarka wannan Qur'ani da muke karantawa. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.